Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Hasken Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labaran wasanni a wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulowa masoya wasanni sayan labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai zuwa matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana, kai tsaye za mu kalli fagen wasan tennis, musamman ma a matakin ƙasa Najeriya, ci gaba da fafatawa da ake a gasar Davis Cup da birnin tarayya Abuja ke karɓar bakunci. Biyo bayan farawa da kafar dama da tawagar ƙasa Najeriya suka yi a wasa na farko, sun fuskanci tsaiko a wasa na biyu da ƙasar Namibia, inda kai tsaye a wannan rana suke yunƙurin ganin sun dawo fagen samun nasara kan ƙasar Cote d'Ivoire. Duba da muhimmancin wannan wasa, shine zai dawo da su gurbi na uku tare da shiga cikin jerin ƙasashen da ka iya samun tikiti kaiwa ga rukuni na biyu, duba da suna fafatawa a rukuni na uku a ci gaba da ɓarje gumi da ake yi a gasar Davis Cup a birnin tarayya Abuja. Mu je ga shirye-shiryen da ƙasa Najeriya take a mabambantan matakai na tunkarar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wanda ake wa laƙabi da Olympics. Za mu kalli fagen wasan tamola, amma aji na mata, yayin da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa aji na mata, wato kai tsaye Super Falcons, za su dangana ga birnin Sevilla ƙasar Sipaniya zuwa birnin Bordeaux ɗin ƙasar Faransa, inda za su ɗora a mataki na shiri na tunkarar a gaba ta rukuni-rukuni kenan ajin wasan ƙwallon ƙafa mataki na mata, duba da sun kasance a rukuni mai zafin gaske. A daren wannan rana dai ƙarfe 11 na dare ake sa rai tawagar da ya ƙunshi 'yan wasanni guda 18 baya ga mataimaka da kuma masu horaswa za su jira birnin Bordeaux ɗin ƙasar Faransa domin ɗorawa a mataki na shiri. To, 'yar wasan gaba ma dai Asisat Oshoala ta magantu dangane da mahimmancin waccan gasa a ɓangaren su, duba da ta ce Najeriya ta kasance a rukuni mai zafi, abu ne mai wahalan gaske, amma dai za su tunkari wasan ɗaya bayan ɗaya wajen ganin sun fito tun daga matakin rukuni-rukuni. To, mu je ga yankinmu na nahiyar Afirka, musamman ma ƙungiyoyin da ke shirye-shiryen shiga gasa mai daraja ta farko ta cin kofin nahiyar Afirka, CAF Champions League, kuma mai daraja ta biyu, biyo bayan tabbatar da filin wasa guda da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta ce filin wasa na ƙasa da ƙasa na Godswill Akpabio kawo yanzu shine filin da ya cika duk wani sharaɗai na karɓar bakuncin wasanni a yankin nahiyar Afirka. Amma dai a wannan mako da muke ciki zuwa mako mai kamawa, tawagar hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF za ta kai ziyara wasu ƙarin filayen wasanni guda huɗu domin tabbatar da ingancin su, su kuma yi na'am da sun cancanci su karɓi bakuncin wasanni da suka ƙunshi yankin nahiyar Afirka ko kuma akasin haka. Wannan ci gaba da ya fito daga bakin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, Alhaji Ibrahim Musa Gusau, yayin taron masu ruwa da suke ta AGM da aka yi na gasar Premier League mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan. Kana ma dai kai tsaye sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, biyo bayan kasancewa gwarzon mai horaswa ga mai horarwa Fidelis Ilechukwu, to ya sadaukar da waccan kyauta da ya samu na gwarzon mai horarwa a kakar wasan da aka kammala a gasar PFL mai daraja ta farko ga miliyoyin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Enugu Rangers lamba ɗaya a watan jiya ta Enugu da sauran a wato 'yan uwa da abokan arziki, inda ya ce irin wannan makamacin kyaututtuka da ake ba su yana ƙara zaburar da su wajen ganin sun ruɓanya ƙoƙarin su a duk inda suke kanta domin ganin laya yayi kan rufi. Nahiyar Turai ma dai akwai labaru da dama a fagen zawarcin 'yan wasanni. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shaida muku ɗaya bayan ɗaya jerin labaran da ake wato alaƙanta manya matsakaita na ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Amma dai a cikin wannan shiri za mu kalli fagen wasan tennis Davis Cup kafin mu je ga wasu al'amuran wasanni daga fagen wasan tamola, musamman ma ƙungiyoyinmu da suka fito daga matakin jihohi, ciki da jihar Kano mu mai albarka. Waɗannan da masu ƙarin labaru na wasanni na ƙunshe a cikin wannan shiri wanda ni Abubakar Sadiku zan ji akalar gabatarwa. Agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo daidai ƙarfe 10 da minti 7 agogon GMT da ƙasar Ghana. Bari fara da Malam Nura Akarami Taroni a biyo cikin wannan shiri a wannan rana ta Alhamis, a kuma sallama da masu sauraron mu.
To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya.
To, Malam Ashiru, a yi wa masu sauraron mu sallama.
Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To, Malam Aliyu, a yi wa masu sauraron mu sallama.
To masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
To akwai damar kallon da muke gabatar da wannan shirin kai tsaye don aka lalabi kafar Guarantee Radio a fagen a iya cewa manhajar sada zumunta ta Facebook kenan akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye tare da ni Abubakar Sadiku. Kamar da shaida masu rahoton a shimfiɗar wannan shiri, mataki na somin taɓi za mu kalli gasar Davis Cup da ake fafatawa a fagen wasan tennis. Birnin tarayya Abuja shi ne birnin da ke karɓar bakuncin wancan wasa. Kamar da muka shaida masu mu, an shiga waccan gasa inda tawagar ƙasa Najeriya da ya ƙunshi 'yan wasanni kimanin guda biyar sun fara da kafar dama a matakai daban-daban. Akwai 'yan ɗaiɗai, akwai kuma 'yan biyu, wanda a turanci ake wa lakabi da singles da kuma doubles. To tawagar ƙasa Najeriya sun fara da kafar dama a wasa na farko da ya ƙunshi ƙasashe da dama daga yankin mana nahiyar Afirka, amma dai wasa na biyu tsini Najeriya ta tara, inda tawagar ƙasar Namibia a 'yan ɗaiɗai da kuma 'yan biyu dukkanin suka samu nasara akan ƙasa Najeriya. Idan muka yi duba na tsanaki wasan da aka fafata a jiya a ranar Laraba kenan 17 ga wannan wata da muke ciki, akwai ɗan wasa Wilson Ibinovia wanda kai tsaye kece da ɗan wasa Cody Shelkman daga ƙasar Namibia. Kai tsaye ma da 'yan ɗaiɗai ɗan wasan daga ƙasar Namibia Cody Shalk nasara ya samu akan ɗan wasa Wilson Ibinovia da ci 1-6 zagaye na farko da kuma 1-6 zagaye na biyu. Idan muka je ga wasa na biyu da aka fafata, inda kai tsaye ɗan wasa Christopher Bulus shine wakilci Najeriya ya ƙara fafatawa da ɗan wasa Kona Henry, wanda ɗan wasa Christopher ya samu nasara a zagaye na farko da ci 6-3. Dawa zagaye na biyu ke da wuya, ɗan wasa a wato Kona Henry ya samu nasara akan ɗan wasa Christopher Bulus da ci 6-7. An tafi zagaye na ƙarshe, zagaye na uku, ɗan wasa Bulus ya samu rauni ya kuma gaza ƙarasa wancan wasa. Kai tsaye kuma babu zaɓi, ɗan wasa Kona Henry shi aka bawa nasarar tafiya zuwa zagaye na gaba da ci 6-1. Wannan tsaiko dai na rauni ya kawo ɗan wasa Christopher Bulus a wasa na biyu da wakilan Najeriya suka fafata. To a gefe guda ma dai a NBB akwai ɗan wasa Daniel Adeleye da kuma ɗan wasa Michael Emmanuel, su suka wakilci ƙasa Najeriya a gaba da suka fafata da ɗan wasa Yan Erasmus da kuma ɗan wasa Koji Shalkvan, inda a kai tsaye zagaye na farko da zagaye na biyu dukkanin suka murƙushe ƙasa Najeriya. To ka yanzu a matsayin jadawalin teburin dai da ake sa rai ƙasashe daga mataki na ɗaya zuwa mataki na uku su likafa ta dagu zuwa gasar rukuni na biyu, duba da a wannan gaba rukuni na uku ake fafatawa, kuma ya zama wajibi tilas ga tawagar ƙasa Najeriya su murƙushe tawagar ƙasar Ivory Coast domin ganin dai sun dawo daga mataki na huɗu a jerin teburin gasar zuwa mataki na uku, su kuma hau gabar da za su iya samun ci gaba da kafa ta dagu zuwa ɗin rukuni na biyu, group 2 kenan a turanci. Kamar da muka shaida masu yaro ga masu bibiyar wannan shiri a kodayaushe, ƙungiyar ta kammala daga mataki na ɗaya zuwa mataki na uku likafa ta za ta dagu. Ƙungiyoyi da suka kammala a matakin biyan ƙarshe za su fada zuwa gasa mai daraja ta huɗu, yayin da ƙungiya ɗaya tilo kuma za ta ci gaba da kasancewa da sauran ƙungiyoyi da suka taka rawar gani a rukuni na uku da ake fafata. Jamhuriyar Benin, ƙasar Cote d'Ivoire, Ghana, Namibia, Najeriya da Zimbabwe su ne ƙasashen da suke kece ne a birnin tarayya Abuja a rukuni na uku na waccan gasa da ake fafatawa.
To gaskiya ni in na kalli abin musamman a wasan cricket, kullum na yaba wa Najeriya gaskiya.
To amma wannan wasan tennis ne.
Wasan tennis zan ce. Gaskiya irin wasan tennis, wasan cricket ina yaba wa Najeriya musamman a nahiyar Afirka da irin su ƙwallon raga. Wasa ne da zaka ga muna mai da muhimmanci ƙwarai, duk da kamar mu nan za ga ba a damu da irin wannan wasan ban dai ba ta mola ba. Amma kuma da yake mu masu bibiya zaka ga wasa ne da yana ɗaukan hankali, kuma Najeriya suna ƙoƙari. So Najeriya sun samu nasara wasan farko, sun yi rashin nasara, haka tana faruwa. Amma dai duk da haka ni ina da yaƙinin cewa Najeriya za ta kammala a wannan matakin. Kuma shi ma wannan Davis Cup ɗin kaga kamar yadda ake tsari a ƙwallon ƙafa ne, kaga rukuni na ɗaya, na biyu, ka hau, ka hau, ka hau a haka. Ko a duniya za ga manyan ƙasashe suna fafata shi, Davis Cup suna fafata. To kaga mu yanzu ƙasa ƙasa kenan, yanzu muka shigo irin lamarin, so yanzu muke tasowa. Amma kuma gaskiya ni ina da yaƙini cewa Najeriya a haka haka za ta kai matakin da ake so a wannan tennis cup ɗin, tennis ɗin gaskiya. To bani da haufi akan Najeriya gaskiya.
Malam Ashir Gidan Tudu.
Eh to gaskiya babban nasarar ma shine ne a ɓangare na karɓar bakoncin gasar da aka yi, kuma kaga ƙasar Namibia wannan nasarar gaskiya bata zo da abun mamaki ba. Suna ɗaya daga cikin ƙasashen da su da ƙasar Zimbabwe da suka riga kowa zuwa Najeriya domin ɗorawa a kan shirye-shirye. Amma dai ƙasar Cote d'Ivoire idan ka kalla.
Bana fatan su yi mana 2-0 a gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka sun iya doke mu. To kaga a yau su ne za su iya kawo ƙarshen Najeriya, ko kuma Najeriya shin za ta samu tikitin ɗaga likafarta ta tafi daraja ta biyu, ko kuma in ce 'yan rukuni na biyu. To amma dai gaskiya ni babban nasarar da Najeriya ta samu shine iya karɓar baƙuncin gasar. A hankali a hankali na tabbata wata rana ko Najeriya tana cikin 'yan rukuni na biyu, wataƙila ta iya karɓa ko wata ƙasar ta karɓa. To kaga a nan ma za a iya samun wasu 'yan wasannin da za su fafata ko yaya ne, tunda a birnin tarayya Abuja ake. Ni a ɓangare na kenan.
To, Malam Ali Umar Ado.
To gaskiya kamar yadda 'yan uwa suka yi batu, nasara ce babba ko babu komai gaskiya. Karɓar wakilcin a iya gani ko in ce gaɓar baƙunci, to kuma wani yanayi ne wanda kaga an fara da nasara aka zo aka yi ɗan yi targaɗe ko in ce tuntuɓe. To da wahala gaskiya ba a iya yin wani abu na yunƙurin cewar a ga an samu nasara, la'akari da samun nasarar za ta zamto kusan dole dole, la'akari da so ake a ƙarƙare a mataki mai kyau. Gaskiya dai fatan bai wuce cewar Najeriya ta yi ya kasance ta samu nasarori da irin fafutukar da take da dambarwa, duk da cewar har izuwa yanzu tennis ɗin idan ka kalla kusan za ka iya in ka ce masa baƙon wasa a ajin ƙasa Najeriya, la'akari da irin shirin da ake dai har yanzu ba za a ce ka yi laifi ba, sai dai fatan shine a kowace iriyar sabga ƙasa Najeriya kar ta dinga zama koma baya.
Bari mu gangaro fagen wasan tamola kafin mu je ga sansanin tawagar ƙasa Najeriya a fagen wasan ƙwallon ƙafan aji na mata da suke can birnin Sevilla ƙasar Faransa. Za mu kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club a matakin jihar Kano, inda hukumar NDLEA ta karrama shugaban ƙungiyar Barau Football Club a matsayin jakadan yaƙi da amfani da miyagun ƙwayoyi. A hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta karrama shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club Alhaji Ibrahim Shitu Canji a matsayin jakadan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, la'akari da irin gudunmuwar da yake bayarwa musamman ma fagen yaƙi da sha da amfani da miyagun ƙwayoyi. Cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar ta Barau Football Club Ahmad Hamisu Gwale ya rattaba wa hannu aka kuma rabawa manema labarai, Alhaji Ibrahim Shitu Canji ya samu karramawa ne daga wajen kwamandan hukumar na jihar Kano Abubakar Idris Ahmad, yayin da ya kai masa ziyarar ban girma a ofishinsa da ke nan gida Kanon Dabo. Da yake jawabi yayin ziyarar, kwamandan hukumar ya bayyana matsalar shaye-shaye ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa a matsayin wani babban ƙalubale da ke jefa al'umma cikin wani hali da ba a buƙata, inda ya kira ga al'umma da su ɗauki matakan gyara domin magance matsalolin da ke addabar matasa a wannan ƙarni. Shugaban hukumar ya kuma ba da tabbacin cewa a duk lokacin da ƙungiyar za ta fafata wasanninta na gida a shirye-shiryen shiga gasar ajin Premier mai daraja ta biyu, to a hukumar za ta tura jami'anta domin sanya idanu kan yadda wasan zai kasance da kuma lalubo ɓata garin da ke yunƙurin ganin kawo tsaiko yayin wato gabatar da waɗancan wasanni. Da yake jawabi tun da fari, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barau ya bayyana ziyarar a matsayin wani mataki na ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakanin ɓangarorin biyu, tare da yin godiya ta musamman da wannan karramawa da hukumar ta bashi a matsayin jakadan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Alhaji Ibrahim Shitu Canji dai ya samu rakiyar manajan kasuwanci na waccan ƙungiya Abubakar Sadiq da kuma daraktan tsare-tsare Jabir Hassan da kuma mataimaki na musamman ga shi shugaban waccan ƙungiya Bilyamin Umar da dai sauran makarrabai da wakilai daga ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafan ta Barau Football Club.
Eh, ni wannan abu gaskiya zan ce kamar an yi sara ne akan gaba. Dukkaninsu suna da alaƙa da matasa ne. Wataƙila zan ce ma wasan ƙwallon ƙafa a yanzu a duniya yana ɗaya daga cikin da wasa ne da yake yaƙi da shaye-shaye gaskiya. In ka samu matasa, harkar wasa harka ce da ba za ta ɗore gaskiya da shaye-shaye ba. So in dai matasa suna cikin wannan harkar tsindim, so ba yadda za ka samu shaye-shaye. Kuma na ji daɗi wannan ziyarar da ya kai, wannan ya nuna cewa yana so ya ƙulla alaƙa, shi kuma ya kalli cewa eh, harkar da kake kana jawo matasa kamar kana rage mana aiki ne wajen yaƙi da muke da shaye-shaye. Su yanzu wataƙila sai sun zo sun wayar da kai sun yi menene abubuwa, amma ka ga shi hanya mai sauƙi ce kawai. Hanyar ƙwallon ƙafa in ka zo ba za ta yi da shaye-shaye ba. So duk wanda yake so ya yi, so ba shi ba shaye-shaye. So wannan alaƙa ta ƙulla su. Kuma gaskiya naɗin an yi sara akan gaba yadda na faɗa cewa ya taimaka. Kana da matasa kusan 30 ko 40 wanda duk 'yan asalin jihar Kano ne. So kaga ka taimaka musu ta wata hanya wacce ba ma sai an kashe kuɗi an yi waye ba, kawai ta wayar da kai ɗan kaɗan. Kuma yana da kyau wataƙila ma wani lokacin za a ɗan ɗebi 'Yan wasan, a ɗan kirawo jami'an na ɗan wayan musu da kaiwa. Duk wannan alaƙa ce mai kyau. So wannan abu ne mai kyau gaskiya, ko muna fata da yawa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ma a dinga ɗan samun ana ɗan tuntuɓa irin wannan jami'an, Sadiq, saboda ɗan wayar da kan matasa.
To wala Ashiru.
Eh to, gaskiya kamar yadda Nura ya faɗa, kaga wannan ziyarar ci gaba ce akan waɗanda aka fara tun da fari, musamman bayan nasarar nan da suka samu. Kaga an yi ziyarce-ziyarce zuwa ƙungiyoyi da kuma masu ruwa da tsaki a fage na wasan ƙwallon ƙafa. To gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma ina da tabbacin nan gaba ma za ka ga an je irin wajen jami'an 'yan sanda da sauransu. Kuma wannan karramawa da aka yi, to kaga abin da ake buƙata kenan, yaba kyauta tukuici, tunda har su sun kalli cewar wannan ƙungiyar su ma ga irin ƙoƙarin da suke, kamar yadda Nura ya faɗa gaskiya. To kaga shi ma an mai abin, kuma na san wannan ƙara zaburarwa ce, zai ci gaba da iya bakin ƙoƙari domin 'yan wasanni gaskiya ba za ta yiwu ba. Kuma duk da suna kallon izina ko in ce aya akan manyan 'yan wasanni da ake faruwa, na tabbata su ma ba za su yi ba. Ko da mutum yana da niyyar, in dai ya shigo batu na ƙwallon ƙafa, masu horarwa da shugabannin ƙungiyoyin za su ci gaba da cewa wannan fa abu ba a haɗa shi da wannan. Amma dai gaskiya ziyarar zaka kalla abu ne mai kyau da ƙungiyar take ci gaba da kaiwa manya da kuma masu ruwa tsaki, musamman a fannin wasanni. Muna buƙatar a ci gaba da kai irin waɗannan ziyarce-ziyarce kafin a sa ranar da za a fara gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu.
To a shirye-shiryen wasannin share fage na tunkarar a sabon kakar wasa a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta Barau ila ga yau sun yi babban kamu, kamar da rahotanni shi wannan shiri a wayewar safiyar wannan rana. Baƙonmu na shirin labarin wasanni na jiya, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, tsohon mai horar da ƙungiyoyi mabambanta ciki da Kano Pillars, Wikki Tourists, Nasarawa United, Lobi Stars da dai sauransu, Elkan Marius, Coach Muhammad Baba Ganaru ya kasance a matsayin babban bako a filin ɗaukan horon waccan ƙungiya ta Barau Football Club a wayewar safiya wannan rana, duka dai domin zaburar da 'yan wasanni da kuma ba da tashi gudunmuwar a matsayinsa na mai horaswa da ke yunƙurin ganin an samu a wato nagartattun 'yan wasanni, ba ma iya waccan ƙungiya ta Barau ba, har ma dai a matakin jihar Kano da za su wakilci jihar Kano a wasu mabambantan ƙungiyoyi a faɗin tarayyar ƙasar nan, nahiyar Afirka da kuma ƙasashen ƙetare. Tabbas waccan ziyara abu ne mai kyau, ya kuma zaburar da 'yan wasannin wajen ganin idan a da sai dai su ji sunan shi, su ji irin gudunmuwar da ya bayar da kuma tarihin da ya samu, to gashi ya kasance a filin wasa inda ya kawo musu ziyara ta musamman, ya kuma tattauna da su tare da ba su damar yin tambayoyi da kuma amsoshi da ya ba su, duka dai domin rayuwarsu ta wasan ƙwallon ƙafa ta kasance a cikin nasara duba da ƙarancin shekarun da suke da shi. To Ashiru Rabiu Gidan Tudu, wakilin wannan tebur, ya kasance a wancan filin wasa, kuma kai tsaye ma dai ya samu zarafin tattaunawa da shi Coach Muhammad Baba Ganaru a Muhammad kenan, wanda za mu sawa masu sauraron mai da tattaunawa ta kasance a ganawa da shi Malam Ashiru Gidan Tudu yayi da shi wancan mai horarwa a filin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barau Football Club. Masu sauraro, ku dakace mu.
Farko dai alhamdulillah, na zo ne saboda ba su yan shawarwari da kuma taya su murnar samun nasara da suka yi na haurowa NNL, da kuma ba su yan shawarwari wanda yadda ya kamata su dan yi reinforcing team nan, kuma yadda za su shirya saboda fuskantar wasan da za su yi a gaba. To dalilin zuwa na filin ki. Gaskiya abin da na gani ba laifi, duk da dai yawancin su ba su taɓa buga wannan matakin nan ba, shine na to kuma dai ita dai ƙwallo kasan dai ba wanda ake haifa da experience, kowa koya yake, kuma Hausawa sun ce idan ba yan koyo da gwanaye sun kare. To babban shawarar da na basu shine su da kansu. Idan kai da kanka komai zaka iya yi a rayuwa, kuma su zama very disciplined, saboda rayuwa idan baka da discipline ba abin da za ka yi achieving. Da'a daga masu koya musu da shugabanninsu, su zama masu da'a a filin ɗaukan horo, kuma su zama masu da'a idan suna rayuwarsu a gefe. Kar ya zama sai ka ce sai ka zo filin wasa ne zaka zama kana da da'a, in kuma ka fita a filin wasa zama baka da da'a, zaka je ka wasu abubuwan da bai kamata ba. To shine irin yan shawarwarin da na ba su.
Malam Umar Adam, ka ji tattaunawar da wakilin wannan teburi Malam Ashiru Gidan Tudu ya yi da shi a wato babban bako ga waccan ƙungiya, Coach Muhammad Baba Ganaru.
To babu shakka gaskiya nasara ce babba idan ka kalli irin yunkurin da shugabannin ƙungiyar suke har kullum wajen ƙulla alaƙa da cewar yau duk wani wanda ka ga an taka an je har inda yake, gaskiya mutum ne mai mahimmanci. Akwai gaba sosai da cewar yana da mahimmanci babu shakka. Ita kuma dama ƙwallon ƙafa, kamar yadda aka saba faɗa, ba wai kawai abin da mutum zai iya buga a tsakiyar fili ba, kiyaye ƙa'ida da doka da mutuntaka da shauransu. Akwai yanayin da ɗan wasa idan yau aka ce yau gashi ya tsinci kansa a wani yanayi na wakilci ko wani abu, Sadiq, za ka ga burin so ake lallai idan ma ya fito daga wani gari zai iya haɗuwa da wasu mutane masu wata ɗabi'a daban.
Ya iya zama wani wakili na musamman ga wannan garin. Babu shakka kaga kamar yadda shi kansa coach Baba Ganari Muhammad yake magana, kaga coach ne wanda zaka iya cewa gaskiya ya ga jiya ya ga yau irin yanayin yadda yake ba da gudunmawa a harkar wasanni na ajin ƙasa Najeriya. Wanda kuma dama idan ana magana ɗa'a, gaskiya duk wani abu ɗa'a da kiyaye ƙa'ida, za a ga ko manyan 'yan wasa na duniya su duk wannan ɗa'a da kiyaye ƙa'idar ƙwallon ƙafa ita ta ja su suka samu nasarorin da ba sa tunani. Wanda kuma duk wanda ka gani, duk wani ɗan wasa mai tasowa, ita magana sukan cewa duk wanda ka gan shi a yau dama already ya riga ya biyo ta jiya ne. To gaskiya duk wanda ka ga yau a ƙwallon ƙafa ya samu nasara, ba ma iya ƙwallon ƙafa ba, a rayuwa ko ya zama wani mashahurin mutum, to lallai ya jajirce, ya kiyaye ɗa'a, ya kiyaye ƙa'ida, kuma ya mai da kansa ɗan adam cikakke. Shi yasa ya iya samu. Gaskiya babu shakka wannan ci gaba ne, yana nuna ƙungiyar ta kai, ta fara kaiwa ga gaci. Fatan shine kamar yadda ake magana kiyaye ɗa'a da doka da oda, to lallai lallai 'yan wasan su nuna za su iya dama kuma daga ɗaya ce mafarin da yawa su duk.
Malam Nura.
Eh to gaskiya ni na kalli abin cewa ci gaba ne babba gaskiya a ce mai horaswa kamar Baba Ganaru yau gashi a gaban ku, wani ma labarinsa yake ji, wani ko da ya zo filas ma bai taɓa ganin sa ido da ido ba. Amma yau gashi a filin gama shi a gaban mu yana mana bayani. Gaskiya wannan ci gaba ne. Ko ɗan wasa ne aka ce ya zo filin mu ya yi mana wasu bayanai, zaka ji daɗi, zaka dinga cewa yau ga ka ga wane da ake maganarsa a Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin manya, bare kuma Baba Ganaru wanda in zaka lissafa masu horaswa 5 zuwa 10 dai sai ya shigo a Najeriya, irin su Fidelis ɗin, su Biyanga, su Baba Ganaru, su Mai Kaba, dole sai ka sako su. Yau gashi a gabanmu yana yi mana bayani akan ƙwallon ƙafa, kuma baka san me gobe za ta haifar ba. Yanzu ka fara, watakila gobe sai ka ganka ga ka za ka yi aiki da Baba Ganaru. So wannan abun burgewa ne, sannan ƙara wa 'yan wasan ƙaimi ne ƙwarai da gaske gaskiya. Irin wannan gayyato mutanen yana ƙara wa ɗan bal shauƙi. Wani babban ɗan ƙwallo ko wani babban mai horaswa ya zo yana ƙara wa ɗan bal shauƙin cewa lalle ya kamata in buga, ya kamata in yi da gaske, watakila gobe zan kamo wannan ɗan wasan ko gobe in ganni a ƙarƙashin wannan, tunda lig ɗin Najeriya ne. Yau an ka fita wannan, gobe sai ka ji an neme ka, ko kuma shi kocin wani sai ka ga ya zo ya same ka a wani ƙungiyar daban. So wannan ci gaba ne gaskiya mai kyau, kuma Baba Ganaru abin da ya faɗa duka gaskiya ne. Ƙwallo ba ta tafiya sai da ɗa'a, sannan kuma sai ka yadda da kanka cewa eh zan yi. Wannan shawarwari ne masu kyau gaskiya.
Ga wanda suka riske ma wannan gaba, Abubakar Sadiku kai tsaye daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM a wannan rana ta Alhamis 18 ga watan Yulin shekarar 2024. To bari mu dangana ga a ratsi sashin kasuwanci na wannan kafa mu karɓi wannan sako alabashi, idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran sa sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja su ne lamba ɗaya.
To masha Allahu, barkanmu da dawowa baya ga wannan sako da muka ɗauka daga sashen kasuwanci na wannan kafa. Za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya kai tsaye. Ga saƙonnin ku na ta sauka a kafar sada zumunta na Facebook. Da lokaci bai mana halinsa ba, za mu duba yiwuwar ganin mun tsallaka mun kuma karanto waɗanda hannu a zai je kai. Man Ashir Gidan Tudu, bari mu kalli a tawagar ƙasa Najeriya aji na mata, musamman ma shirye-shiryen fafatawa a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wanda ake wa lakabi da Olympics. A kwanaki ƙara karatowa suke. Aji na maza dai ba samu wakilci ba, illa iyaka aji na mata sun fidda ƙasa Najeriya kunya, musamman ma a fagen wasan tamola. To sun dai buɗe sansani tun makon da ya shuɗe a birnin Sevilla ƙasar Sifaniya.
Ƙarƙashin jagorancin Randy Waldrum a matsayin mai horaswa, inda kai tsaye suka fafata wasannin sa zumunci a matakai daban-daban. To a wannan rana dai kai tsaye ƙarfe 11 na dare ake sa rai tawagar ƙasar za su da birnin Bordeaux ɗin ƙasar Faransa, birnin da za su fafata wasannin su matakin rukuni-rukuni. Tawagar ƙasa Najeriya Super Falcons sun tsinci kansu a rukuni mai zafin gaske da ya ƙunshi ƙasar Brazil, ƙasar Sipaniya da kuma ƙasar Japan. Kuma shekaru 16 kenan ƙasa Najeriya ba su taka rawar gani ba, musamman a fagen wasan tamola aji na mata a tarihin gasar Olympics. Muna fatan dai za su a wato kai tsaye fidda ƙasa Najeriya kunya, musamman ma aji na mata, la'akari da aji na maza ba su samu irin makamancin wannan tikiti ba na wakilci a can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. To mun ci karo da kalamai da suka fito da bakin Asisat Oshoala, wacce tana daga cikin jerin 'yan wasanni guda 16 da Randy Waldrum ɗin ya damƙa wa tikitin gayyata za su wakilci Najeriya a waccan gasa. Ta tabbatar da cewa da rukuni ne mai zafin gaske, ƙasar Sifaniya, ƙasar Japan da kuma ƙasar Brazil, kuma wasa ne mai cike da ƙalubale, amma dai za su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin sun fara da kafar dama tare da kaiwa zagaye na kwab ɗaya, wanda ya ce zai taimaka musu matuƙa gayan domin samun nasarar kammalawa a mataki mai kyau da kuma dawowa ƙasa Najeriya da sarƙuna a wuyansu.
To gaskiya wannan wani babban abu ne wanda mako ɗaya kenan ya rage, in ban yi kuskure ba, a fara fafatawa a wannan gasa ta Olympic. Kuma wannan kamfen ɗin da aka yi da wuri tun a ƙasar Sifaniya abu ne gaskiya mai kyau. Irin shekarun baya kaga irin abin da yake faruwa, a ce saura kwana ɗaya, kwana biyu tawagar ƙasa Najeriya za ta tafi gasa. Kuma kwanan nan an gama gasar cin kofin duniya, ga inda Najeriya ta karkare, duk da dai uwa ce ga Najeriya ɗin ta iya doke mu, ina batu akan ƙasar Birtaniya. To amma dai wannan irin ikirari da irin su Oshoala suke yi, to ina tabbatarwa cewar za mu iya samun nasara koya in muka fito daga wancan rukuni. Shekaru 16 gaskiya ba ƙarya ba ne rabon da a ce tawagar Najeriya ta iya fafata. To kaga kullum batun da muke musamman a wannan ɓangaren matan Najeriya gaskiya a fage na wasan ƙwallon ƙafa su ne suke ɗaga tutar Najeriya, duba da su gashi sun samu tikitin. Dan kada fage na wasan ƙwallon kwando ma matan ne kaɗai za su fafata banda a ɓangaren maza. To kaga sai a tsaya a tambaya. Kuma kaga a lokacin da aka kammala wancan gasar, kafin a kammala AFCON an ɗan samu matsala da shi Waldrum ɗin har ya koma ƙasar America bai dawo Najeriya ba. To kaga dai wannan lalubo matsalar da aka riga aka yi, na tabbata zai iya taimakawa Najeriya, duk da kaga shi kansa ɗan Juma sanda za a fitar da jerin 'yan wasannin na mataimakinsa shi ya fitar da 'yan wasannin. Amma dai gaskiya wannan kamfin ɗin da aka yi da kuma zuwa ƙasar Faransa da za a yi 11 dare ne, to abu ne gaskiya mai kyau wanda rahotannin da suke fitowa kaga Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da za su sauka da wuri. Kullum muna alakanta cewa zuwa ƙasa da wuri yana taimakawa gaskiya kowace irin tawaga ta samu. Na tabbata akwai wasannin sada zumuncin da za a ɗanyi kafin ma sati ɗaya mai zuwa. Kuma kiran da muke shine cewa a samu wasannin sada zumunci da suke da alaƙa da irin su Japan ɗin da kuma ƙasashen dai da muke rukuni ɗaya da su, wannan za a samu abin da za mu tunkari waɗancan ƙasashen.
To bari mu je ga wato birnin tarayya Abuja, musamman ma a wato tukwici da majalisar wakilai ta dangana ga baiwa a wato tawagar ƙasa Najeriya da za su wakilci Najeriya a mabantan wasanni a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa da zarar an shiga waccan gasa ta Olympics. To a majalisar wakilai dai ta ba da tukwicin naira miliyan 100 domin ganin dai kai tsaye an ɗora a mataki na shiri a kuma kammala a mataki mai kyau a can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa ga kai tsaye tawagar a ƙasa Najeriya da za su wakilci Najeriya mabambantan wasanni a can gasar guje-guje da tsalle-tsalle. Kakakin majalisar wakilai na ƙasa Tajudeen Abbas shi ne ya fi tabbatar da wannan ci gaban, wanda ya ce sun yi wannan yunƙuri ne tare da cimma matsaya domin su masu ba da tasu gudunmuwar ga 'yan wasanni za su wakilci Najeriya a matakai daban-daban, wanda ya ce irin waɗannan a wato gudunmuwa da tukwici da za a dinga baiwa irin tawagogi makamancinsu da aka bayar zai taimaka wajen ganin kai tsaye Najeriya ta fara tare da kammalawa a mataki mai kyau, wanda ya ce a gefe guda ma dai zai ƙara tabbatar da haɗin kai a tsakanin wato wakilai na majalisar, duba da ƙasa suke wakilta kuma waɗannan 'yan wasanni ma ƙasa za su wakilta a wannan gaba. Ya ƙara bayyana mahimmancin al'amuran wasanni ga ci gaban matasa da kuma al'umma, wanda ya ce ba sabon abu ba ne ga al'ummar ƙasar nan masoya wasanni ne mabambanta, wanda ya ce irin wannan yunƙuri zai yi babbar tasiri a gaɓar da Najeriya ke son ganin ta kammala da sarakuna masu kyau. Ya bayyana cewa wannan tukwici da tagomashi da za su bayar kai tsaye za a tura shi ne zuwa ma'aikatar wasanni da rashin jagorancin Sanata John Owan Enoh a matsayin shugaba, wanda Owan Enoh Ya bayyana jin daɗinsa, wanda ya ce irin wannan ci gaban shi ake buƙata, kuma wannan tukwici ko tagomashi zai taimaka matuƙa gayan bisa ga shirye-shiryen da suke wajen ganin Najeriya tun a mataki na fari ta fara da kafar dama tare da kammalawa a mataki mai kyau.
To gaskiya Sadiq, babu shakka irin wannan batu ne da za ka ga cewar ana ƙara zaburar da 'yan wasa cewar ƙasa suke wakilta, kuma su mutane ne muhimmai masu muhimmanci, wanda kuma za ka ga irin wannan kaga yana da matuƙar alfanu kamun a ce ma sun kai ga batun fara gasar. Duk da akwai wasu abubuwa da za ka ji ana wani lokacin idan a gasa ta yi nisa ko ana buƙata a samu nasara, a ce idan kuka yi nasara ko duk ɗan wasa kaza zai in yi nasara ga wani yanayi da zai iya tsintar kanshi, wanda wasu suna rawaito cewar hakan yana kawo koma baya ko cikas. Amma babu shakka kaga wannan ba ma a soma ba, kaga wani batu ne wanda 'yan wasan za su san cewa eh lalle muna da muhimmancin gaske. Sannan kuma idan ka kalli irin wannan tukuici, kada ya takaita a haka, baya da ba su 'yan mazan kuɗi, a dinga ƙoƙari ana samarwa da wani yanayin wasa ko filayen wasa ko wani abu na kayan wasa wanda zai iya taimakawa wajen yin shiri da wurin, wanda kuma kaga za ka iya ganin zuwa yanzu akwai ci gaba sosai wajen fa zuwa da wuri, wurin zuwa da wuri kuma a kowace iriyar gasa, kowace iriyar nahiyar mutum zai wakilta, babu shakka akwai matuƙar alfanu. Gaskiya wannan ci gaba ne, muna fatan wasu ci gaban su ci gaba da faruwa wajen bunƙasa harkar wasanni, ba ma iya kuɗin ba, har da wajen filayen wasanni da shauransu da makamantan abubuwan da wasanni yake buƙata.
To, mintuna kimanin 20 suka rage mana a cikin wannan shiri kai tsaye, inda muke da labaru da dama da za mu shaida muku, musamman ma nahiyar Afirka da za mu tsallaka. Akwai fagen zarucin 'yan wasanni da kuma sakonninku na ƙashin kai da za mu karanto duka dai a cikin wannan shiri na labarin wasanni tare da ni Abubakar Sadiq a wannan rana ta Alhamis 18 ga watan Yulin shekarar 2024. Bar mu je ga shi da kwata hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF a makalli yunƙurin turo da wakilai da take shirin yi domin duba wasu ƙarin filayen wasanni guda huɗu duka dai a matakin ƙasa Najeriya. To masha Allahu, barkanmu da dawa kai tsaye mun da yankin nahiyar Afirka tun a cikin wato kanin labarin mataki na so mu tabi mun shaidawa masu sauraron mu kai tsaye yunkuri da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF take yi domin turo da wakilanta a mako mai kamawa, inda ake sa rai za su duba na tsanaki wasu ƙarin filayen wasanni guda huɗu da ƙungiyoyi guda huɗu suke yunkurin ganin sun zama filayen wasannin su na gida a wakilci da za su yi a yankin nahiyar Afirka, duba cikin da suka samu a mabambantan matakai a faɗin tarayyar ƙasar nan. Shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa Ibrahim Musa Gusau shi ne tabbatar da wannan ci gaba yayin wato taron masu ruwa da tsaki a wato annual general meeting da aka yi, wanda keɓance wa ƙungiyoyin da za su fafata a gasar Premier League ta ƙasa Najeriya, wanda tabbatar da cewa dai a kawo yanzu filin wasa na Godswill Akpabio shine filin wasa kare da hukumar wasan ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ta sa ta kuma tabbatar da cewa da ya cika dukkanin sharuɗai na karɓar bakuncin wasa a yankin nahiyar Afirka. Ibrahim Musa Gusau ya yi watsi da kuma kalaman da ake cewa iya wancan filin wasa shi kaɗai aka sa hali, babu yunƙurin ƙara yin duba na tsanaki akan wasu ƙarin filayen wasannin, wanda ya tabbatar da cewa da mako mai zuwa wakilan hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF za su kasance a birnin tarayya Abuja, kafin kuma bisani su dangana ga kai ziyara wasu ƙarin filayen wasanni guda huɗu da waɗancan ƙungiyoyi guda huɗu suka ayyana yunƙurinsu na karɓar bakuncin wasanninsu a gida a waɗancan gasanni mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu, duka dai a yankin nahiyar Afirka. Wani abu da na so a ce a wato an kawar da shi shine ayyana waɗancan filayen wasanni da waɗancan wakilai daga hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF za su ji, ba wai kawai a ce akwai ƙarin filayen wasannin ba, musan waɗannan filayen wasanni ne da mu ma a karin kanmu a ɗan gajeren sanin da muke da shi za mu yi alƙalanci mu kuma ga shin za a sahale su karɓi bakuncin wancan wasanni su cika ka'ida ko kuma aka san haka. Kada dai masu su manta, Enugu Rangers suna filin wasa na Nnamdi Azikiwe kuma sun yi garan bawul tare da ɗan gyare-gyare, ya rage ga wakilan hukumar su sahale ko kuma akasinsa. Akwai filin wasa na Remo Stars ke garin Ikenne jihar Ogun, suna daga cikin wanda suka samu wakilci. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Enyimba International Daga birnin Aba, jihar Abia, sai kuma El Kanemi Warriors daga jihar Borno, birnin Maiduguri. Waɗannan su ne wakilai guda huɗu da za su wakilci Najeriya a gasanni guda biyu a yankin nahiyar Afirka, CAF Champions League kuma CAF Confederation.
To, na farko, za mu ce kamar gaskiya ne da ba su ambaci filayen wasannin ba. Amma ni ina ganin cewa ai babu takamaimai filayen wasannin da za su ambata su ce kaza da kaza za mu je. Wataƙila sai sun zo ɗin ma sannan za a yi abin da za a yi. Amma kai ya san cewa ba zai wuce irin su Abuja, irin su Jos, irin su Enugu, ba zai wuce irin nan ba gaskiya. Maganar gaskiya, in ka gangaro irin wajejenmu yanzu El Kanemi sai ka rasa a wane fili za a sahale su zo su yi wasa in ba Abuja ba. Wataƙila Karakanda a arewa nake dan ganin haka, amma in ba haka ba gaskiya El Kanemi gani nake sai dai su tafi Abuja su buga wasa. Sadiq, gaskiya ba ma kula da filayen wasanninmu da yawa. In ka je filayen wasanni musamman na nan arewa, za ka ga abubuwa da yawa sun lalata filayen wasannin. Tarurrukan siyasa, abubuwa da yawan an kawo sai a ce a filin wasa kaza za a yi. Irin wannan duk ba a yi a manyan filayen wasanni, ba haka ake yi ba. Ko Abuja yanzu in ka ji za ka ga ba a fiye zuwa a yi taro a irin wannan filin. Amma mu nan fili ƙwaya ɗaya kake da shi, kuma a ciki gwamna zai kaza, a ciki za a yi kaza, abubuwan da ba za su kai gaci ba gaskiya. Amma sai mutanen nan sun zo tukunna, sai mu ga wane fili ne suka duba, sannan mu sharhi mu ga ya filin yake, sannan su me suka kalla. Kuma kaga da sun ba da wasu sighting areas cewa akwai abubuwan da za su kalla da kaza da kaza a filaye, yanayin mutum nawa filin yake ci. Ai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton Town ta hau Premier, sai da ta yi wasa biyu, wasanta na gida guda biyu duk ɗaga shi akai, saboda sai ta gyara filinta kuma ta gyara ta eh, kuma ta ƙara ta ci gaba da wasanninta.
ƙa'ida,
Amma a nan babu wacce za a ce ma wai sai ta gyara ma filin nata. Amma dai sai mutanen nan sun zo wataƙila sun faɗi filayen, sai mu ga me suka kalla. Ni ban san filin Remo ba gaskiya. So sai sun zo wataƙila sai mu ga me suka kalla suka faɗi, ko kuma mu ji wace amsa za su bayar.
Malam Ashir Gidan Tudu.
Eh to, gaskiya kaga a nan muke yaba wa CAF saboda yanayin tsarin ta, wanda a baya muna ta sukanta akan wasan ƙarshe guda biyu da ake yi. Amma dai gaskiya tsarin CAF baya sauyawa irin na kamar taimakawa wata ƙungiya ko da filin wasan ta bai kai ba. Na tabbata wancan filin wasa guda ɗaya na jihar Akwa Ibom da aka ambata ya cika ka'ida, amma dai zan kalli irin Remo ɗin, duba da a baya sun taɓa karɓa, ga kuma Enyimba, duk da sanda suke karɓa in suna yin wasannin za ga su ma Godswill Akpabio ɗin suke zuwa. To kaga filin wasannin su bai cika ka'ida ba. A jiya a nan Baba Ganaru ya yi irin wannan maganar, ya shi ma nuna takaicinsa akan wasu filayen wasanni, musamman za ka ga akwai a gasar Premier ma kaɗai bai kamata a ce ya karɓi Premier ta Najeriya ballantana Cup. To kuma kaga wani irin nakasin da aka ƙara samu, duk da an ce akwai wasu ƙarin filayen wasanni, kaga wannan babban nakasa ce, tunda an fitar da labarin shi Gusau ya bayyana cewa za a zo mako mai zuwa. To kaga sai a ce da fili kaza da kaza da kaza ya kamata su ma za a je a duba su. To kaga wannan masu sauraro da magoya bayan ƙungiyoyin sun riga su san da su kansu ƙungiyar ma za su iya yin shiri, tunda sati ɗaya gaskiya lokaci ne mai kwari da idan akwai dan wani gyare-gyare, duk da lokaci ya riga ya ƙure, tunda ka samu tikitin ko kuma tunda kake ƙoƙarin samun tikitin kana ganin yunkurin ka zai kai gaci, ya kamata ka fara gyara. Amma dai ba wacce nake tausayawa sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors da muka yi mata murna. To kaga daga Borno watakila sai Lagos ko kuma Abuja.
Malam Ali Umar Adam.
To gaskiya dama an zo wajen duk irin wayannan ne ake ta kiraye-kirayen cewar a inganta, kar a ce za a yi fafar gora ranar tafiya, a inganta. Kuma idan ka kalli irin yanayin yadda filayen wasa suke a ajin ƙasa Najeriya, musamman gasa irin ta ƙasa ta Najeriya, gaskiya za ka iya cewa babu wani abin yabo a ciki. Amma sai dai fatan shine tunda har ƙalubale ya iya zuwa irin wannan, to wala Allah nan gaba iya ganin cewar mafarkin da ake ko kuma yunkurin nan da ake cewa wata miya sai dai a makota sa, duk wala Allah dalilin wannan albarkacin kaza akan ce kadangare ya sha ruwan kasko. Kaga albarkacin cewar 'yan Najeriya suna iya yin wani abu, idan suka iya yin tsawon rai a cikin gasar za su iya samun gurabe na irin wakiltar ƙasa Najeriya. To wala Allah akan wannan dalilin za ka iya ganin su mahukuntar za su yi ƙoƙari da muzabara wajen lalle lalle an tilasta da kuma ba da wani irin kowane irin yanayi ne na ƙa'ida ya kasance an bi filayen wasannin da suka dace wajen yi musu garan bawul.
Fidelis Ilechukwu ya bayyana jin daɗinsa tare da sadaukar da kyautar da aka bashi na gwarzon mai horaswa ga miliyoyin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, shugabancin ƙungiyar, gwamnan jihar Enugu Peter Mbah da kwamishinan wasanni Lloyd Ekweremadu, wanda ya ce irin waɗannan wato kyaututtuka da Ake baiwa masu horarwa yana ƙara zaburar da su wajen ganin sun ruɓanya irin ƙoƙarin da suke yi a kowace ƙungiya da suka tsinci kansu. Ya bayyana jin daɗin sa biyo bayan a wato gane irin gudunmawar da ya baiwa ƙungiya ta Enugu Rangers har ta samu nasarar lashe gasar Premier kakar wasan da shuɗe da kuma samun tikitin a wakilci a gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko.
Eh, abu ne mai kyau gaskiya. Wannan ya nuna ma akwai fahimtar juna tsakaninsa da shugabannin ƙungiya da magoya baya da 'yan wasa, da akwai fahimtar juna tsakaninsu. Kullum aka ce ƙungiya ta samu nasara, to sai an sami irin waɗannan abubuwa cewa akwai abin da ake cewa coordination a kowane ɓangare. So in na samu nasara, na san cewa da taimakon ka na samu. In na ɓaraka can, na san cewa zan tambayi Ashiru me matsalar mu. In wannan ya koke, zan ji meye kokensa. So irin wannan shi ake taruwa a dafa sai a samu nasara. Gashi yanzu ya sadaukar da abin da ya samu. Wanda kyauta har da ta kuɗi da waye, ya ce ya sadaukar ga kaga magoya bayan za su san cewa eh, an san da mu, kuma wannan mai horarwa lalle yana kallon mu a wasu mutane masu kima. Shi yasa muke kallon cewa ƙungiya ta ma damu da magoya bayanta, su waye ma suke bibiya ta, ta ma damu da su, ta san cewa suna buƙatar kaza, duk abin da zan tafi in tafi tare da su. Gaskiya Fidelis ya yi tunani mai kyau, kuma gashi zai tafi CAF. Wannan ya nuna cewa yana buƙatar goyon bayan wannan shugabannin nasa da magoya baya su ci gaba da goya musu baya. Tunda na yi a gida, ku bi ni can ma ku goya mun baya, zan samu abin da muke so. Wannan shine kiran da muke cewa in dai aka samu ƙungiya, shugabanci mai kyau da tsari mai kyau, to mai horaswa zai abin da yake so. Amma in dai aka ce tun daga shugabanci ma babu haɗin kai, da mai horaswa babu haɗin kai, to dukkan mai horaswa ko daga ina ya zo, to ba za a samu abin da ake so a ƙungiya ba gaskiya.
To bari mu je ga fagen zawarcin wasanni kafin waiwayi a sakonninku na ƙashin kai da kuma buɗe layukan wayoyinmu. A kai sai Pepe Reina, tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya zama sabon ɗan wasan sabon ƙungiya Como ta samu tikitin wakilci a gasar Serie A mai daraja ta farko. Nan ma yunƙurin a wato raba gari da Szczesny, tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da yake wakiltar Juventus zuwa ƙungiyar ta Al Nassr, a iya cewa dai a ciniki ko tattaunawa ya zo ƙarshe, babu kuma yunƙurin ganin ɗan wasan zai iya raba gari da birnin Turin zuwa gasar Saudi Premier League, kamar yadda jaridar The Athletic ta wallafa a wayewar safiyar wannan rana. Nan ma dai kai tsaye a wato daraktan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona, tsohon ɗan wasan su Deco ya buɗe tattaunawa da dillalin ɗan wasa Nico Williams a yunƙurin da suke wajen ganin an kammala cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ta Athletic Bilbao akan ɗan wasa Nico Williams. Baya ga ƙungiyar ta Barcelona da ke zawarcin wancan ɗan wasa, Arsenal ma dai da Chelsea na daga cikin jerin ƙungiyoyin da jaridu da dama suke alakanta Nico Williams zuwa ga su kenan. Mu je ga wato labari na gaba. A lalibar sabon mai horas da tawagar ƙasar Ingila bayan ajiye aiki da Gareth Southgate yayi. Akwai Joachim Low, tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, na daga cikin jerin masu horas da ake alakanta su da kasancewa a wato mai horar da ƙungiyar ta ƙasar Ingila sabo kenan bayan ajiye aiki da shi Gareth Southgate. To baya ga Joachim Low, akwai Ange Postecoglou, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta Tottenham Hotspur, daga cikin waɗanda ake alakanta su da ajiye aiki a Tottenham zuwa karɓar horas da tawagar ƙasar Ingila babban mataki aji na maza. To nan ma dai Jeremy Bailey ya wallafa wannan ci gaba a shafinsa na sada zumunta da ke cewa hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun ce ko da ba su samu damar cefane da Aaron Ramsdale a mataki na dindindin ba, za su buɗe masa ƙofar tsallaka wata ƙungiya ko da a mataki na aro ne, loan a turanci. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na yunƙurin ganin ta buɗe tattaunawa da dilalin Victor Osimhen domin ganin an fara tattaunawa a yunƙurin da suke wajen ganin sun ɗauke shi daga filin wasa na Diego Armando Maradona da ke birnin Naples zuwa filin wasa na Parc des Princes da ke birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Fabrizio Romano shine wallafa wannan labari. Fabrizio Romano ya ƙara wallafa cewa dai Adrien Rabiot ya ƙi aminta ya tsawaita kwantiragin sa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a yunƙurin da yake wajen ganin ya lalubo wata sabbin ƙungiya a mataki na kyauta, duba da ya zama dillalin kansa, a turance free agent. To ƙungiyoyi da dama, kamar da Team Talk ta wallafa, daga gasar Saudi Pro League su suke zawarcin ɗan wasa Muhammad Kudus, wanda yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Waccan jaridar Team Talk bai dai wallafa irin sunayen ƙungiyoyin da ke zawarcin su ba, amma dai ta wallafa ce ƙungiyoyi da dama da gasar Saudi Pro League su suke zawarcin ɗan wasa Muhammad Kudus, ɗan asalin ƙasar Ghana, wanda yake wakiltar West Ham United kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Ajax Amsterdam. To nan ma dai daga sansanin Manchester United, jaridar Daily Mail ta wallafa cewa dai hukumomin Manchester sun ce ƙofa abu take na cefanar da 'yan wasanni guda biyu ƙari da ya haɗa Scott McTominay da West Ham ke neman sa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta irin wasu Busaka da shi ma ya ila ga ƙungiyar ta West Ham take neman sama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. Hukumomin Manchester United dai sun yi wa wato Wan-Bissaka farashin fam miliyan 15, amma dai har yanzu ba su ayyana kuɗin za su iya cefanar da ɗan wasa Scott McTominay ba. To mu je ga labari na gaba. Jurgen Klopp dai ya nisanta kansa da karɓar ragamar horas da ƙasar Ingila biyo bayan ajiye aiki da Gareth Southgate yayi. To dan wasa Dani Olmo da ya taka rawar gani a gasar cin kofin nahiyar Turai, Manchester City da FC Barcelona su ne kan gaba na zuwarcin nan dan wasa a gaba da dan wasa mai shekaru 26 ya ce bai yanke hukuncin makomarsa ba a mataki na ƙarshe. To Marco Reus ma dai gasar ɗin ƙasar Amurka MLS, musamman ma Los Angeles Galaxy, su ne kan gaba na zawarcinsa. Na ma dai Mason Greenwood zai gudanar da gwajin lafiya a sansanin ƙungiyar ta Olympique Marseille a wannan rana biyo bayan cimma matsaya da aka yi tsakanin wancan ƙungiyoyi guda biyu akan kuɗi euro miliyan 30. Alvaro Morata zai zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ta AC Milan. Tuni ma dai Atletico Madrid ke laluban wanda zai mayar gurbin sa, kuma sun ayyana dan wasa Alvarez, mai an wasa na gaba kenan da ke wakiltar Manchester City na asalin ƙasar Argentina, a matsayin wanda suke yunƙurin ganin sun kawo shi mai gurbin Alvaro Morata a filin wasa na Wanda Metropolitano mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Tambayar dai shine, City za su iya sallama wancan dan wasa ko kuma akasin sa? Kafin mu je ga buɗe layukan wayoyinmu, mu dai ji labari ɗaya da fi jan hankalinku. Malam Aliyu, in fara da kai.
To gaskiya idan ka kalli labarin nan na wannan na ƙarshe-ƙarshen na Alvarez da Morata, za ga Julian Alvarez duk wata buƙata da yake nema a City zuwa yanzu zaka iya cewa ya samu, ba ma iya City ba har a ƙwallon ƙafa gaskiya. To ba abun mamaki ba ne, lokaci zai iya ayyana kanshi a matsayin zai tafi ko ba zai tafi ba. Sannan ka kalli ɗan wasa mai tsaron raga Aaron Ramsdale, tun daga lokacin da ya rasa gurbinsa a matakin lamba ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, abubuwan suke masa baya. Babu shakka gaskiya tattaunawa da kuma ba da damar cewar idan ma bai samu ƙungiya tafi a dindindin ba, ya tafi a matsayin aro, zai taimaka wa kariyarsa ta ƙwallon ƙafa ya ga bai zamto ya samu koma baya ba.
To Malam Nura.
To gaskiya ni dama na taɓa faɗa, mun yi tare da Malam Ashir a nan, na ce in dai Erik ten Hag ya sake sa kwantiragi a nan, to Greenwood da Jadon Sancho ba su da waje a Manchester United.
To amma je da Sancho ba yunƙurin raba gari da ƙungiyar tunda an yi sulhu kuma ya ce an ja layi.
To gashi nan dai har yanzu muna gani ga Greenwood yanzu ya tafi wajen Roberto De Zerbi, so shi kuma yanzu shi za mu jira mu gani cewa ya za a yi. Amma maganar Alvarez, gaskiya ni bana ganin cewa Manchester City za su saki Alvarez a yanzu, musamman Pep Guardiola, wanda yana ganin duk wata nasara a duniya da yi daga Pep Guardiola ya taka rawar gani wajen haka, sai dai su nemi wasu 'yan wasa da yawa. Sannan Paris Saint-Germain da Osimhen, ina ganin cinikin zai yiwu, amma kuma kamanta cewa watakila a sallami Goncalo Ramos tunda yana nan a ƙungiya.
To labari guda, Malam Ashir.
Ita gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como ɗin nan da ta hauro, na ga tana ta lalubar tsofaffin 'yan wasanni. Kaka kwana-kwanan nan ta ɗauki shi tsohon kwanci ɗan wasan Manchester United ɗin Varane. To kuma kaga kamar akwai alaƙa, shi mai horarwar su, ina batu akan Fabregas, yana duba kamar 'yan wasannin da suke da gogewa, sun jagoranci gasanni mabambanta, za su iya zuwa su taimaka masa. To ina ganin wannan abu ne gaskiya mai kyau da ya ɗauki wannan mai tsaron ragar.
To a kafar sada zumunta na Facebook mun ci karo da saƙon mun kai da Sani wanda ya ce, "Salamu Abubakar Sadiq da masu fashin baki, fatan alkhairi a gare ku, a tashi lafiya." Sako daga mun kai da Sani dan Hassan. Wannan ma ce a wato salam Sadiq da abokan aiki, fatan alkhairi, Hamidan Dibala Tsamiya Kara shine turo da wannan sako. Wannan ma ya ce fatan alkhairi daga Abubakar wato Ɗanbatta. A wannan shi, assalamu alaikum Abubakar Sadiq da abokan aiki, fatan alkhairi a gare ku, ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau, fatan nasara a dukkanin wasannin ta of Chelsea of FC Survival Dos of Guarantee Radio. Wannan ya ce ina muku fatan alkhairi, sako daga Ibrahim Ibrahim Germany. Muna matuƙar godiya. Umar Gai wato Dingin Minjibir ya ce fatan alkhairi, sako daga Umar Gai mai Real Madrid Minjibir. To Malam Umaru, muna matuƙar godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Sadiq da abokan aiki. Yani Isa mai tuntuɓe gin ƙwallo karamar hukumar.
To Tijjani, a ɗaga murya, muna tare da kai.
To gaskiya ne zan yi magana akan filayen wasanni, musamman ma dai na Najeriya.
Na'am.
Ya ta kamata a ce gwamnoni su yi ƙoƙari, kowanne gwamna ya gyara filin wasanninsa. Ya zama da Cewa duk wasan da ya taso, kowanne filin wasa ba mu da matsala, za a zo kowanne state a ce muna da filin wasa da za a kowanne wasanni za a yi wasannin da su za a yi wasa da
Muna godiya Man Tijjani da wannan gudunmawa taka. To a kai tsaye 08108824966 shine layin da za a turo a shigo cikin shirin wato kai tsaye. Wannan ya ce salam Abubakar Sadiq, fata da kairi daga Bashir Sosa Sau na Jambulo, ya ce up Sau na United. Awa ga wani layin ya ƙara shigowa. Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci, waye akan layi? Tuna ga wannan ba ma jin sa yadda ya kamata. A wannan saƙon cewa ya salamu alaikum Abubakar Sadiq da Ashiru Gidan Tudu, fatan alkhairi a gare ku. Sannan ina wa club ɗina na Barau Football Club da ciyaman ɗina fatan alkhairi, Biliya Bilma PA, chairman Barau Football Club. To Biliya, Allah ya bar zumunci. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Sadiq da abokan aiki, Larabar Abasa ke kan layi, Jamilu Mai Shago mai Chelsea. Wato Sadiq, a lamari na wasanni a Najeriya yakan bani mamaki.
Na.
Mafi akasari akwai masu kishin da suke so su bawa a Najeriya a kafatanin wasannin da ake yi gudunmawa, to amma abin ya fi ƙarfin su. Za a ga akwai jajirtattu suna nan duk an san su, amma kuma gurɓatattun suna bata irin tafiyar da ake yi. Sannan kuma tafiya ta filar a yadda ake tafiya yanzu, gaskiya kullum ina da ra'ayin a haƙura Sadiq a sai da filan.
To.
Sadiq, ana ta ƙalubalanta ta in an sai da filan kaza kaza, a gwada sai da ita ko kuma a saka hannun jari a raba ta biyu, gwamnati a wani izo ce filan na raba ta biyu, na ba da rabi, ka kawo kuɗi in wa 'yan Kano aiki. A gani wallahi sai an samu nasara, amma an zo an dunkule da gwamnati ta zo sai ta saka nata, da wani ta zo sai ta ce na baya ba su iya ba, a saka wasu. To gaskiya a haka za mu ta zama shekara 1000 mai zuwa in
To muna godiya, muna godiya da wannan gudunmawa taka. A bari mu ɗauki layi na ƙarshe sai mu je ga saƙonnin abokan aiki. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri. Salamu alaikum. Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Kai tsaye kuna magana da Abdul Mai Matrix.
To muna godiya Malam Abdul, kai tsaye.
Ina yi wa ƙungiya ta Real Madrid fata alkhairi da na ɗaukan Mbappe.
Na'am.
Muna magana da Abdul Mai Matrix Gera kai tsaye.
To muna godiya dan uwa daga Gerawa, Allah kuma ya bar zumunci. Malam Nura, a gurguje.
To wannan ya ce FC Galado za ta fafata wasa a gobe a filin Mariri da Mariri United. Wannan kuma ya ce Tarauni Professional ta samu nasara da ci 2-1 a bugun da kai sai mai ɗan raga akan Gigini Professional. Sai Abdulrazak Garba, shugaban alƙalan wasanni na Dawakin Kudu, Tarauni da Bunkure. Hamza Yaya Zikirillah Hamza Dakata, saƙon fatan alheri a gare mu baki ɗaya. Yahaya Ibrahim Daba Dawakin Tofa, kai ma na ga saƙonka. Ciyaman ɗan zaki da ke yan kaba mai Arsenal, kai ma na ga saƙonka na fatan alheri. Jama'a, salamu alaikum.
To nan ma dai wani wasan ne da za a yi na magoya bayan kungiyoyi guda biyu wanda aka yi mai lakabi da El Clasico Derby tsakanin magoya bayan Real Madrid da kuma na Barcelona a yau Alhamis da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci a makarantar Aisami, kamar yadda ambasada Mujittafa Dandago ya tura mana. Akwai kuma sakonnin fatan alkhairi da aka tuturo, akwai irin su Osiyo da kuma Alhaji Umar Fanisau, duka na ga sakonnin su. Coach Reza kuma ya turo. Akwai gasa ta Jabir Hassan Competition 'yan ƙasa da shekaru 13 kenan, makon farko yau za a buɗe gasar inda wanda tatin Tsamiya Babba da kuma Junior Real Yarawa za su fafata. Muna godiya.
Lokaci Malam Ashiru muna
To a gurguje irin su Abakar Idil Gumel, sakonka ya zo, muna godiya. Irin su wato Nazifi Mai Cincin shi ma da Kingo Tukunta, kai ma sakonka ya zo. Dan Allah mai Manchester United, duka dai muna godiya la'akari da lokaci.
To a shirin fafata gasar ligin ajin matasa mai daraja ta biyu amateur 2, ƙungiyar ƙwallon ta matasa Football Club na cigaba da fafata wasannin sa zumunci. A wannan rana ma dai za su ke cire ni tsakanin Matasa Football Club da Good Hope Football Club a yau da misalin ƙarfe 4 ma a Sport Complex Ƙofar Na Isa. Sako daga Ibrahim Iya Musa, Technical Advisor na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Matasa Football Club. To a tara shirin na ƙarshen mako domin jin wani sabon shirin labarin wasanni. Ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zangon FM. Mun barku lafiya.